أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan wata mai alfarma, watan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, watan Rabi'un al-Awwal, wata wanda yake duk masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi, suna cikin nishaɗi. Muna burin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara wa masoya manzo Allah jin daɗi a cikin wannan watan, watan da ya zamana kuma wanda zaka ga yana da ƙaiƙayi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ƙiyayyarsa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana bayyana. To zaka ga wannan watan abin gabansa ne, yana gaba da wannan watan, yana gaba da wanda suke farin ciki da wannan wata na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah yan uwa, mun gode wa Allah yanda Allah ya nuna mana wannan wata na Rabi'un Awwal, watan haihuwan manzo Allah. Muna tawassuli da annabi, Allah ya ƙara nuna mana wasu watannin irin wannan. Sannan muna tawassuli da hasken wannan wata da hasken wanda aka saukar da shi a cikin wannan wata, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, ya ɗauke mana fitintunu, ya shiga tsakaninmu da miyagun ayyuka da mugayen da suke kawo wa ƙasar nan ta'annuti. Allah ya gyara zukatan shugabanninmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka sani, watan nan ana son dukkan masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagalta da yawan ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da begen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, da gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakken ƙauna, da yawan ambatansa, da yawan ambatan kyawawan mahasin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda zuciya tana son koyaushe a dinga ambatan abin da take so. To babu abin da zuciya ya kamata ta so irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne in ka ji ambatansa da irin ɗabi'unsa da irin halayensa sallallahu alaihi wasallam, zaka ji kana son sa ko dan halinsa, ko zaka ji kana son sa dan irin kyan halittan da Allah ya masa. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mayyaze shi da abubuwa da yawa wanda ya jawo waɗanda suka rayu da shi, sahabbansa kenan, da waɗanda suka zo bayansa, ya zama na sun narke cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da irin abin da alƙalaminsa yake rubutawa, kowa da irin abin da harcensa yake faɗa na ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamanin sahabban manzon Allah an samu bambaɗawa masu yi wa manzon Allah kasidu, masu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabo, irin su Sayyidina Hassanu bin Sabitin radiyallahu ta'ala anhu, wanda ake kiransa da shugaban masu yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Zaka ga yana yaban manzo Allah, yana cewa: "Agharru alaihi lin nubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu, wa damma al ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsi al mu'adhdhin ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." Haka zaka ga Sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu yana yaban manzo Allah, wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Uhjul mushrikina, Hassanu, ka kai farmaki, kararaki waɗannan kafiran da suke faɗa wa mutunci na, fa inna Jibrila ma'aka yu'ayyiduka, ga mala'ika Jibrilu yana tare da kai, yana karfafanka." To yawanci zaka ga madihan manzo Allah su ma Allah yana musu wannan madadi, Allah yana karfafan su ta yadda yake saita hartan su na faɗan daidai akan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya kasance yana yi wa masu yabansa addu'a, musamman Sayyidina Hassanu. Annabi yana mai addu'a, yana cewa: "Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus." Allah ka karɓi, ka karfafi Sayyiduna Hassan radiyallahu anhu da Ruhul Qudus, shine malaika Jibril. Har a zo kan irin su wato As-Siddiq radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, shi ma za ka samu ba a bar shi a baya ba, tare da irin suhubtaka da ƙauna da falala da Allah ya keɓe shi da shi akan manzo Allah. Amma za ka samu su Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, su ma suna yaban manzo Allah.
Zaka ji yana cewa aminun Mustafa bil khairi yad'u kadau il badri zayalahu zalamu. Aminun Mustafa bil khairi yaɗu, manzo Allah zababben Allah nan amintacce ne, yaɗu yana kira ne bil khairi da alkhairi, kadau il badri zayalahu zalamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ka ce wata ne da yake tsakiya haka, ga duhu ya kewaye shi, hasken watan ya bayyana yana wal wal wal, haka annabi yake, inji sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sannan zaka samu irin su baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abu Talib, baban sayyidina Ali radiyallahu anhu ma, zaka ga yanda yake yaban manzo Allah da shahararriyan kasidar sannan, wanda har wani ɓangare na kasidan al-Imam al-Bukhari ya kawo wani ɓangare na kasidar da yake yi lokacin da har aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki ruwa, an yi ruwa, manzo Allah ya ji daɗi, ya ce wa zai rera mun baitukan da Abu Talib yake mun? Sayyidina Ali ya tashi yana ta kawo wa manzo Allah waɗannan baitukan. Sayyidina Abu Talib yana yaban manzo Allah yana cewa wa abiyada yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Wa abiyada, wawun rubba kenan, ai rubba abiyada yustasqal gamamu bi wajhihi, da albarkan fiskansa ake neman girgije ya saukar da ruwa. Thimalul yatama ismatul lil aramili, gatan marayu, majinginan gwagware, haka annabi Muhammadu yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kar a ji daga cikin bambadawan manzo Allah a sahabbai wanda suka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai irin su sayyidina Ka'ab ibn Zuhairin, wanda kasidar sannan shahararriya wanda ake kiranta da Alburda kafin Alburda tamu ta gida, wanda har a cike Banat Su'adu fa qalbil yawma matbulu, wanda wannan sananniyar kasida ce, har zuwa gurin da yake ban manzo Allah yana innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu, yanda yake ban manzo Allah cewa annabi lallai haske ne wanda ake haskaka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske yake, kai ka ce wani takobin da aka zare ta daga cikin gidanta tana kyalli irin yar ƙasar Hindu. Sannan za ka samu daga cikin wato waɗanda suka yi bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai irin su baffan manzo Allah sayyidina Al-Abbas radiyallahu anhu. Sayyidina Al-Abbas ya yabi manzo Allah, ya tashi wata rana ya ce ya Rasulullahi, ina son in yabe ka. Manzo Allah ya ce faɗi kai ta yabo na, Allah ba zai toshe bakinka ba. Sayyidina Al-Abbasu ya fara yaban manzo Allah: wa min qabliha tibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مدغة ولا ألق بل نطفة تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق تنقل من صلب إلى رحم إذا قدا عالم بدا طبق ووردت نار الخليل مستترا في صلبه أنت كيف يحترق حتى احتوى بيتك المهيمن من خندف ألياء تحتها النطق. Haka sayyidina al-Abbasu a gaban annabi ya tashi yana rera wa annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan baituka masu banƙayi, wanda in zaka ji waɗansu abubuwan da ake faɗa a cikin baitukan, da yau wani mu ne zai fito ya gaya wa annabi haka, ‘yan daɗi kaulasan sai su ɗora mana kaulasan cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wutan da aka jefa annabi Ibrahim, abin da yasa annabi Ibrahim bai ƙone ba saboda annabi Muhammad yana cikin tsatsan annabi Ibrahim. Ya ce to ya za a yi kana cikin tsatsansa kuma wuta ta ƙona ka? To haka za ka samu sahabban manzo Allah irin su sayyidina Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu, wanda ya rasu a shekara ta 7 bayan hijira, yana faɗa yana cewa inni tafarrastu fi kal khair a'rifuhu wallahu ya'lamu amma khana nil basra. To haka zaka ga sahabban manzon Allah duka da za mu yi ta jerowa suna nan da yawa, suna nan da yawa, wanda zaka ga in za a lissafo maka ya kamata wata rana mu ware halka musamman na sahabban da suka yabi annabi maza da mata, a kawo maka baituka da abiyat da abubuwan da suka yi, kuga abubuwa na ban mamaki akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau a wannan zaman namu na farko, a bayan mun gabatar da iyayenmu sahabbai, wanda kuma insha Allah tabaraka ta'ala muna burin za mu dawo wata rana mu ɗauki Hassan bin Sabit, wata rana mu ɗauki Sayyidina Abubakar, wata rana mu ɗauki Sayyidina Umar, wata rana mu ɗauki Sayyidina Uthman, wata rana mu ɗauki Sayyidina Ali babul ilmi radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin, da dukkan sahabban nan irin su Hassan bin Sabit, mu kwararo wasu abubuwa daga cikin abubuwan da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin a gane cewa wanda suka zo daga baya irin su Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu sahibul waqti wa sa'adatul anam Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, irin yaban da yake wa annabi ku gano daga ina ya ɗauko wannan. To yau a halkan mu zama na farko, A hasken Rabi'un Awwal, a ciki muna tare da ɗaya daga cikin kasidu da Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi wa Sayyidina Rasulullahi, wanda za mu duba, za mu karanta wannan kasida. Idan mun karanta ta, mun fassara ta, mun yi zama na farko kenan. Sannan za mu ci gaba muna ɗauko wasu kasidu. Idan mun gama da mun ɗan tsakur wasu kaɗan daga cikin kasidun Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, za mu ƙara ɗaukan wasu kaɗan daga cikin wasu kasidun wasu bayin Allah. Za mu tafi irin kansu Albusairi, irin su Sheikh Yusufun Nabahani, har irin zuwa kan wanda ba su daɗe ba, irin su Ahmad Shauƙi da sauran masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zazzakulo muku su domin ku ji yanda zukatan al'umman manzo Allah yake famfo da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka bari a barka a baya. Kai ma in kana da abin da zaka yi, za ta kai mu insha Allah tabaraka ta'ala. Bayan mun gama wannan, hatta mawaƙanmu na wanda suke cikin gida, waɗanda suke yi da Hausa, su ma za mu yi mudarasa akan kasidunsu. Wata rana za a iya ji mun ɗauko kasidan Sharif Saleh ko Sharif Rabiu Usman Baba ko Rufai Ayagi ko irin su Mala Hafiz Abdallah ko irin su gasu nan wanda suna nan a nan, irin su Sirrin Fatayi, irin su waye, duk abubuwan da suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ɗauko mu yi mudarasan su, su ma sun shigo sahu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, zaka ga zukata yanda suke narkewa a cikin begensa, kowa da irin abin da yake faɗa. Haka yanda Shehu Yusufun Nabahani ya faɗa, ya ce idan ka ga mai yaban manzo Allah yana yaban manzo Allah, ka ji kasida ta yi maka daɗi, to kar ka zaci wannan mai yaban shine ya zauna, sai da annabi ya yadda tukunna ya yabe shi sannan yake yabansa. Wa ajibun da awahumu fika madhan minka ya atil imdad wal imla'u. Abun mamaki in na ga mai yabo yana cewa ai na yabi annabi, ai da'awa kake yi, bai san minka ya atil imdadu, ya Rasulullahi kai kake masa madadi, wal imla'u, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai kake masa shifta abin da zai faɗa din ma. In kaga kai wa annabi an yadda ne, in ba yadda ba ba za ka iya yaban ba. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu cikin wannan littafi nashi Jami'u Jawami'ud Dawawin, wannan littafi ya taro kasidu tun daga musamman kasidudduka na farko na aihuwan manzan Allah, tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa kan wannan kasidar da Shehu ya yi ta akan Albaharul Kamil, wanda radiyallahu ta'ala anhu yana cewa: abadan tafuhu bimadihikal afwahu ya khayra man yantabuhu al-awwahu ya Mustafa al-akwani qabla khiyaniha fardan faqad fuqidat lakal ashbahu min ayna yujadu kufu'uhu wa shabihuhu abadan arada ulahu hazallahu wa huwa al-khalilu huwa al-kalim wa ruhu man abadan taqaddasa limfiradi ulahu wa huwa al-bashiru huwa an-nadhiru wa nuru hadha al-kawn ma a'lahu ma ahlahu sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-mugisu huwa al-karim wa juduhu islahu hadha al-kawn fa huwa ghina'u. To Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu a nan ya fara da nuna cewa har abada ba zai yi takalli, ba zai rabu da annabi ba, kullum zai yi ta begen Sayyidina Rasulullahi. Yana cewa abadan, har abada, tafuhu bi madhikal afwahu ya Rasulullahi. Yana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa har abada tafuhu bi madhikal afwahu, bakin mun nan kullun ya Rasulullahi zai dinga furta begenka har abada. Ya khaira manyan tabuhul awwahu, ya annabi mafi alkhairi sallallahu. Shehu ya ce ya annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yantabuhul awwahu, in kana neman al'awwah, kalman al'awwahu yana da ma'anoni masu yawa. Al'awwahu yana nufin addu'a, al'awwahu yana nufin mai addu'a, al'awwahu yana nufin zikiri, al'awwahu yana yawan nufin yawan mutum mai yawan zikiri, mai yawan ambatan Allah. To manzo Allah duka wannan shine yantabuhul awwahu, annabi kullun ambatan Allah yake yi, kamar yadda Allah yake kiran Annabi Ibrahim alaihi salam awwahun halim. Annabi Ibrahim shine al-awwahu, shine al-halimu sallallahu alaihi wasallam. Ya Mustafa al-akwani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne zaɓaɓɓe, Mustafa kenan, wanda al-akwani duk halittun Allah babu zaɓaɓɓe irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qabla kiyaniha, tun kafin a sami sama da ƙasa da al'arshi da kursiyu da farshu da Adamu, tun daga kan annaba Adamu zuwa dukkan annabawa, manzo Allah yake zaɓaɓɓe.
Qabla kiyaniha, annabi zababbe ne, annabi ne tun kafin Annabi Adamu ya fara numfashi, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin da al-Imamu Ahmad ya rawaito daga Maisaratul Fajr, yake cewa qultu ya Rasulallah, Maisara ya ce ya Rasulallahi, mata kunta nabiyan, annabi yaushe ka zamanto annabi? Ƙala, manzo Allah sai ya ce na zamo annabi wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, tun annabi Adam yana tsakanin ruhinsa da jikinsa, ma'ana ba a ma gama halittansa ba tukunna, manzo Allah ya ce ni annabi ne. To kaga shine maganar shi Ibrahim da yake cewa ya Mustafa al-Akwani qabla kiyaniha, ya zababban halittu tun kafin kasantuwan halittan gaba ɗayanta. Sannan wannan abin da zai baku mamaki, wannan hadisin hatta malamin ɗaya daga cikin makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamin su shi kansa ya inganta wannan hadisi. Albani cikin littafinsa Sahihu Siratin Nabawiyya ya kawo, yace isnadin sa jayyid. Dama tare da Ibnu Kasir cikin Albidaya wan Nihaya ya riga shi ingantawa, yace wannan isnadi ne jayyid. Sannan Ibnu Shahin ya rawaito wannan hadisin cikin Dalailun Nubuwa daga hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yace su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mata wajabat lakan nubuwa, annabi yaushe ka zamanto annabi? Ƙala, manzo Allah sai ya ce ni annabi ne baina khalqi Adama wa nafkhir ruhi fihi, tun kafin a halicci Annabi Adamu a busa masa rai na kasance ni annabi ne. Shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce ya Mustafa al-Akwani, zababbe ne shi qabla kiyani ha, kafin dukkan halittu, tunda shi Annabi Adamu shine Abul bashari. Sannan a wata riwaya ma wa Adamu munjadalun fi dinihi, annabi Adam yana kwaɓe a cikin taɓansa kafin a kwaɓa shi a hura masa rai, yana cikin taɓo. Manzo Allah ya ce na kasance annabi. Kuma dukkan waɗannan hadisai ne ingantattu. To shine shi Ibrahim yake cewa fardan, annabi kai kadai ne zababben Allah kake tun kafin kowa. Faqad fuqidat lakal ashbahu, manzo Allah an rasa tsaranka, annabi babu irinka, babu kaman manzo Allah. Fuqidat lakal ashbahu, manzo Allah an rasa wani mai kama da kai. Wa huwa min aina yujadu kufuhu? Shehu sai ya tambaya, ga tambaya Shehu Ibrahim yana yi, idan da wanda yake da amsa ya bamu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce min aina, daga ina, yujadu kufu'uhu, za a samu sa'an annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halitta? Waye sa'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa shabihuhu, waye irin annabi a cikin halitta sallallahu alaihi wasallam? Yace azalan, tun abada ma babu irin annabi. Arada ulahu hazallahu, haka Allah ya ga daman annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamana ya ɗaukaka, annabi ya zamana ya yi sama, babu irinsa sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda aka kawo lokacin da yake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirari, yana magana yana cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laqad rakibta himaraka wa abduka khalfaka wa wakaltana. Yace lam tuwakil illa kufan ilayka ma wakaltana. Annabi da sai da sa'anka zaka ci abinci, inji Sayyidina Umar, yace duk cikin mu ba sa'anka. Walau lam tanka illa kufan ilayka ma nakahta ilaina. Annabi da sai irin ka zaka aura da baka aura daga gare mu ba, mu ma da ba mu aura daga gare ka ba, saboda babu irin ka sallallahu alaihi wasallam. Yace walakin naka wakaltana wa nakahtana, annabi ka ci da abinci tare da mu, ka aura daga gare mu, mun aurar maka. Wa rakibtal himara wa abduka khalfaka tawadu'an minka ya sayyidi ya Rasulullah. Ka hau kan jakinka, ka dora bawanka a baya saboda tawadu irin naka sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yazo zai hau jaki wata rana, Sayyidina Abu Huraira ya ganshi. Manzo Allah ya ce a ahmiluka ya Aba Huraira, in ɗauke ka ya Aba Huraira? Sayyidina Abu Huraira ya ce na'am, ɗauke ni ya manzo Allah. Ya zo zai hau, sai kawai ya zamo, sai ya riƙo rigan manzo Allah, sai suka faɗi tare. Da suka faɗi tare, manzo Allah ya tashi ya karkaɗa jikinsa, ya karkaɗe wa Abu Huraira jikinsa. Manzo Allah ya ƙara cewa a ahmiluka ya Aba Huraira, in ɗauke ka ya Aba Huraira? Abu Huraira ya ce na'am, ɗauke ni. Sai na Abu Huraira ya zo zai hau, ya ƙara zamewa, sai ya riƙe rigan manzo Allah, sai suka faɗo tare har sau biyu. Manzo Allah ya tashi ya ƙara karkaɗa jikinsa, ya karkaɗe wa Abu Huraira jikinsa, ya ƙara cewa a hamiluka ya Aba Huraira, in ɗauke ka ya Abu Huraira? Abu Huraira kawai sai ya fashe da kuka, sai ce wallahi ba zan ƙara yadda kai na uku ba ya Rasulullahi, saboda tawadi'un manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kaga annabi bai da sa'a a cikin annabawa, bai da sa'a a mala'iku, ballantana a cikin halitta. Yau da wasu zaka ji suna fitowa, wallahi tallahi manzo Allah mutum ne irin mu. La ilaha illallah, min aina yujadu kufuhu, waye irin annabi, wa shabihuhu, mai kama da annabi, wanda aka ce gashi ne yake da annabi. Abadan arada ulahu hadha Allahu, Haka Allah ya ga dama, shi bai da tsara, bai da sa'a, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tambayi Sayyidina Al-Abbas, aka ce da kai da manzan Allah waye ya fi wani? Ya ce na fi manzan Allah yawan shekaru, amma annabi ya girme ni. Allahu akbar, haza tawadu, unzur. Haka ake gane manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Haka ake gane annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama manzan Allah ya gaya mana a cikin hadisin Bukhari, Bukhari ya rawaito shi guri guri, ya rawaito hadisin daga Nana Aisha, akwai hadisin na Nana Aisha, akwai na Abu Huraira, akwai na Sayyidina Anas bin Malik. Manzo Allah qarara yana gaya mana, yana cewa ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba. A wata riwaya, riwaya Sayyidina Anas wanda yake cikin Bukhari, manzo Allah ya ce ayyukum mithli, a cikin ku waye irina? Duk halitta babu irin annabi. Shine Shehu radiyallahu anhu ya ce min aina yujadu kufuhu, waye isa a ce gashi ya samo mana tsaran annabi, wa shabihuhu, ko wanda yake daidai da annabi? Babu. Ya ce to zaka ji wasu annabawa, wani annabi in an kalle shi za a ce masa a wannan annabin babba ne, Annabi Ibrahim khalilur rahmani. Wani kuma za a kalle shi a ce masa kalimullahi, Annabi Musa. Wani annabin za a kalle shi a ce masa ruhullahi, shine Annabi Isa. To Shehu ya ce radiyallahu anhu wa huwal khalilu, in kana neman cikakken khalilu shine annabi. Huwal kalimu, manzan Allah shine alkalimu ma mai magana da Allah, Annabi Musa aro aka bashi. Wa ruhu man abadan taqaddasa linfiradi ulahu, kuma annabi shine ruhi daga Allah wanda tsarkin Allah tabaraka ta'ala, Allah ya kadaita cikin tsarkinsa. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa huwal khalilu, annabi ne alkhalilu, wa huwal kalimu shine alkalimu, wa ruhu hu kuma shine ruhi daga Allah. Haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisin a Jundub bin Abdullahi al-Bajali yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna Allah ta'ala qad ittakhazani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. Haƙiƙa Allah ya riƙe ni badadi, ni khalilin Allah ne kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim, shi ma khalilin Allah ne. Tare fa da girman Annabi Ibrahim ɗin nan, wanda aka ji Qur'ani yana gaya mana inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Duk abin da aka ba Annabi Ibrahim ɗin nan, Allah ya ce ijtabahu, ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, ya shiryar da shi tafarki madaidaici, wa atainahu fid dunya hasana, a nan duniya mun bashi hasana, annabta kenan, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mafi girman daraja a lahira yana cikin al'umman manzo Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. To wannan kenan. Sannan wa kalimuhu, annabi shine alkalimu. Annabi Musa ana ce masa kalimullahi, gaskiya ne, saboda Alqur'ani ya faɗa ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa. To amma tare da haka fa, tare da haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken mai magana da Allah, saboda shi Annabi Musa maganan kawai yake amma bai ga Allah ba. Qala rabbi arini anzuru ilaik, Allah nuna min kanka in ganka. Qala lan tarani, ba za ka iya gani na ba. Walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Bai iya ɗaukan ganin Allah ba Annabi Musa, magana kawai ake yi da shi. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani yayi magana, ya gani yayi magana. Kaga manzo Allah, Annabi Ibrahim yana da matsayi na hulla amma bai da matsayi na muhabba. Manzo Allah shi kuma yana da matsayin hulla da muhabba. Annabi Musa yana da matsayin magana amma bai da matsayi na gani. Manzo Allah yana da matsayin magana da kuma matsayi na gani sallallahu alaihi wasallam. Wa ruhuhu, haka manzo Allah shine asalin ruhun min Allah kenan, ruhun min Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi yana da wasu matsayi. Wa huwa al-bashiru, in ji Ibrahim, shine al-bashiru, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Huwa al-bashiru, huwa an-nadhiru. Annabi shine al-bashiru, mai yi wa yan aljanna albishir. Wa huwa an-nadhiru, manzo Allah shine mai gargaɗi wa yan wuta. Wa nuru hadhal kauni, manzo Allah shine hasken wannan kaunu din da muke gani. Kaunu ɗin nan da duk abin da yake cikin ta na majarrat, da wanda muke gani da wanda ba mu gani, taurari ne, billions of galaxies da muke da su, wanda kowane galaxies yana ɗauke da billions of stars, taurari a cikinsa.
Wannan ɗin nan ko iya galaxy da mu muke ciki wanda ake kiransa da Milky Way, shine asalin galaxy mu Milky Way, wanda a cikin wannan galaxy a ciki ne kuma muke ɓangaren da su rana, duniyoyi guda takwas ɗin nan ko guda tara da ake cewa muna da su, haka yana cikin Milky Way ne. To a cikin iya wannan duniyoyin namu ma akwai taurarin da ba adadi. To in ka haɗa duka abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine nuru hadal kauni, shine hasken dukkan wannan halittan. Ma a alahu, kai ka ji mamakin ɗaukakan manzo Allah, ma a halahu, ka ji mamakin daɗin ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwal mugisu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-mughisu, sallallahu alaihi wasallam, gauthul wara kenan, mai taimakon halitta, mai taimakon bayi. Duk abin da kaga ka samu na taimako madadin manzo Allah ne. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, hadisin Muawiya, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu bid-dini wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, ni ne mai rabawa. Duk abin da kaga ka samu to sai da biyo ta hannun Annabi Muhammadu. Karami ko babba kawai ko meye sai ya biyo ta hannun Annabi. In ka ga baka samu ba ma bai ga daman ka samu ba ne. Shine Allahul mu'ti wa anal qasimu, shine mai rabawa. Ki din taskan Allah yana hannun Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa huwal mugisu, Annabi shine mai taimakon bayi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ka taimake mu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Huwal karimu, shine alkarimu malam mai matuƙar baiwa da kyauta na ban mamaki. Wajuduhu, daga cikin baiwar Annabi kyautansa, islahu hadhal kauni, gyara wannan halittan. Da halitta a karkace take, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kowa zai fada wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo yayi wuf, sai ya ja hannunmu. Fa huwa ginahu, manzo Allah shine arzikin halitta sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu Annabi ya samu arziki, wanda ya rasa Annabi ya rasa arziki. Wai wani gaskiyan mawaki ne, sunan shi Gawuna, bawan Allah, mawaƙin manzo Allah ne a Kano. Yana faɗa yana cewa cikin ƙasidarsa, wanda ya so ka ya so arziki, ko da ya zamto fasiki, wanda ya ƙi ka ya zama fasiki, wannan shine fasiki da ƙiƙi ne, ba zan bi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ko tajiri ne idan bai so ka ba matalauci ne shi har gaba, duk adalcin mai ƙin shugaba azzalimi ne, ba zan bi shi ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Islahu hadal kauni sallallahu alaihi wasallam fa huwa ginahu, Annabi ne arzikin halitta. Yace sannan Shehu radiyallahu ta'ala ya ce qad dala mastusqal gamamu bi wajhihi fal Mustafa kanzul anami hudahu badarun iza qabaltahu laysun idza nazaltahu baharun yafidu nadahu bal fawqa hadha kullu za min juz'ihi mal juz'u indal kulli ma adnahu faliza idza ramal balighu sana'ahu ma nala fi madhil janabi munahu ya Mustafa al akwani abdi janabikum barhama fashfa fihi ma ajnahu wakhrijhu min laylil jahalati waksir إعطاء كي يهزى بما يهواه أزكى الصلاة مع السلام مسرمدا للمصطفى المرجو فيد هباه والآل والأصحاب ما دا إن دعا يا خير من ينتابه الأواه صلى الله عليه وسلم. مولى مشيو رضي الله تعالى عنه وسعادة الأنام يتشي قد دال tusqal gamamu bi wajihi. Dan kaji an ce Annabi shine mai taimako, shine mai bayarwa, kyautansa ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gyaran wannan halittan, Annabi shine arzikin halitta. To ai kar ka yi mamaki. Qad dala mastus qalgamami bi wajihi, ka mance manzo Allah so da yawa akan nemi girgije ya zubo da ruwa saboda albarkan fiskansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka tambayi Sayyidina Abu Talib baitin nan da ya rera wa manzo Allah da muka karanta yanzu, wa abu yada yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Ka tambayi Sayyidina Abu Talib, zai gaya maka haƙiƙanin wannan baitin. Annabi ne lokacin in maka an rasa ruwa sallallahu alaihi wasallam za a ɗauko shi sallallahu alaihi wasallam a hannu a nuna wa girgije fiskan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sai kaga girgije sai ruwa. Haka bayan wafatin manzo Allah an rasa ruwa za a ce ku je ku buɗe saman kabarin Annabi, sama rufin ku buɗe sama ta yi ido biyu da ta yi tozali da kabarin Annabi sai ruwa. Wani balarabe ya zo ya ce ya Rasulallahi, Mun rasa ruwa, ga budurwaye ba abinci a jikinsu, masu shayarwa yanzu ga yaro ya samu nono sai jini gal yayi ta koke. Manzo Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallam, yana jan gizansa a ƙasa sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa yayi haka, daga hannu sama sallallahu alaihi wasallam. Masu ruwaya suka ci, mai ruwaya ya ce har muna ganin farin hammatan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Can kawai sai ga ruwa sha, bai sauke hannunsa ba sai ga ruwa, sai da aka yi sati ana ruwa, ana ruwa. Sannan suka zo gurin manzo Allah suka ce, ya Rasulullahi, ruwa ya yi yawa, ya tafi da gidajenmu, ya tafi da abincinmu. Aka ga manzo Allah ya tashi yana dariya, yana cewa ashhadu anni rasulullah, ni ma na shaida ni Annabi Muhammadu annabin Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yace ni ma na shaida. To haka yake, zaka ga yadda ake zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Baitin nan da suke kawo shi ko cewan gashi nan yana faɗa mutane sun halaka, falaisa lana illa ilaika firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Annabi ba mu da gurin da za mu je idan mun shiga bala'i. Wa aina firarun nasi, to ina mutane za su je in sun shiga bala'i, illa ila rusuli, sai gurin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine shi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa qad dala mastus qalgama bi wajihi, dama so da yawa annabi daga cikin baiwanka an sha neman girgije ya zub da ruwa bi wajihi saboda albarkan fiskanka. Fal Mustafa, kaga zababben Allah nan Annabi Muhammadu, kanzul anami hudahu, shiriyansa shine taskan da halitta take da shi. A yau halittu ba su da wani taska da ya wuce shiriyan Annabi, Alqur'ani da sunnar Annabi. Wannan su ne kanzul anami kenan, babban taska da musulmai suke da shi a hannu shine shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace barin sifanta maka shi, badarun, Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ka gan shi kaman wani wata, idza qabaltahu, in kun haɗu zaka ga yana murmushi yana dariya, yanda sahabbai suka faɗa cewa idan sun zo, lamma nazartu ila anwarihi sada'at, wani sahabi ya ce da na kalli Annabi na ga hasken fiskan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wada'atu min khifati kafi ala basari, sai na ji kaman ido na za su yi bindiga kawai da na rufe ido na. Yace can da ya matso kuma he na ga kwarjininsa da cikar surarsa sallallahu alaihi wasallam tana ƙara cika. To Annabi haka yake da haske, badarun iza qabaltahu, laisun idza nazaltahu, jarimi ne fa in kun hada fagen daga. Duk yanda yake ɗin nan kana son ka ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ka zamanto kun hada fagen daga zaka ga jarumtansa. Sannan manzon Allah wajen kyauta baharun ne ya fidu na dahu sallallahu alaihi wasallam, kogi ne na baiwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda kogin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kogin baiwan manzo Allah ɗin nan, in Annabi yayi baiwa yayi kyauta kowa samu yake. Manzo Allah ne saboda yawan kyautansa za a samu mutum ya kawo wa mace ta sa zogale a cikin ƙwarya ta kawo wa Annabi. Zogale ne ya Rasulullahi, gashi zaka dan taba kaɗan, Annabi yayi godiya. In ya ci haka sannan ya juye sai ya ce a ɗebo garin zinare a cika ƙwaryar da shi a bata a mazaunin tukuici. Annabi kenan. Haka yi wa wani kafiri lokacin da aka yi fatu Hawazin, aka yi gazuwatu Hawazin, yaƙin Hawazin, bayan an yi Fathu Makka. Wannan kafirin ya zo ya raka sayyidina Rasulullahi yaƙi, an ari kayan yaƙi a gurinsa. Bayan ya juya zai tafi, manzo Allah ya bashi tumaki, awaki, haka ya kaɗa su. Sai ya ruɗe yana ganin kamar manzo Allah zai ce wasa nake maka, dawo da su. Sai da yayi gaba ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi, can sai ya je tsakanin wasu duwatsu, sai ya tarar daga wasu awaki sun tare mai hanya. Ya ɗaga murya ya ce, ya Muhammad, waɗannan abubuwan sun tsare min hanya. Manzo Allah ya ce ka haɗa da wanda suka tsare maka har hanyar, tafi da su gaba ɗaya. Sai ya shiga maka kawai kamar ya zauce, yana cewa aslimu aslimu, ku musulunta ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'ti ada man la yakhshal faqra. Ga Annabi yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci. To shine sallallahu alaihi wasallam haka yake. Baharun yafidu, baharun yafidu nadahu sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu ya ce bal fawqa hadha kullu za min juz'ihi. Kar ka ga wai duk wannan abin da muka gaya maka fawqa hadha, Annabi ya wuce haka. Kullu za, duk wannan abin da muka faɗa maka, min juz'ihi, wani ɓangare ne, wani ɓangare ne ɗan kaɗan daga jikin baiwar da Allah yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ai mal juzu indal kulli ma adnahu, in ka haɗa ɗan kaɗan da gaba ɗaya ai zaka ga ɗan kaɗan ai ɗan can ƙasa ne. To in ka haɗa wannan duk abin da muka faɗa maka ɗin ɗan kaɗan ne a cikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace faliza iza ramal balighu sana'ahu. To.
To fa saboda haka ne duk lokacin da albaligu, wanda yake da fasaha, rama sana'ahu, ya nemi zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma nala fi madhil janabi munahu, zaka ga baya samun ya warkar da kishin ruwansa cikin janabin annabi, saboda duk abin da ka faɗa zaka ga wasu sun riga ka faɗa, ba za ka ga ka warkar da kishin ruwanka ba. Yanda Ahmad Shauki ne yake cewa madahtul malikina fazittu qadran, ya ce na yabi sarakuna, na yabi shugabannin ƙasa, sai zamana na samu ɗaukaka. Wahina madahtuka, amma lokacin da na yabe ka ya Rasulullah, iktattu sahaba, sai zamana da ni da girgije muke ƙoƙarin neman wayafi wani sama, saboda ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka duk wani mai yaban manzo Allah, in ma ya yabi manzo Allah, ma na lafi madihil janabi munawu, har yanzu bai kai makura cikin yaban annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya Mustafa al-Akwani, to ya annabi Muhammadu zababben dukkan halittu, abdu janabikum, to ga bawan nan naku wanda yake cikin hidimanku koyaushe, Barhamu, shine wanda ake kiransu da Barhama shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Fashfa fihi, annabi ka cece shi, ma ajnahu, wannan ka ji mamakin irin laifuffukan da ya Rasulullahi. To kaga an zo gaban me shi kenan, ka zo gaba annabi kai tawadu, ya Rasulullahi na yi laifi, ni mai laifi ne, to amma in ba rahamar ka ce ta jawo ni ba ya Rasulullahi ba zan haye ba. To shine shi Ibrahim yake yin wannan tawadu a wannan guri, yace wa khrijhu, ma'ana wa akhrijhu, annabi ka fitar da shi wannan bawa, min lailil jahalati, daga duhun jahilcin nan, wakthiril ida'a, annabi ka yawaita bashi abin da kake bashi ɗin nan, kai ya haza, domin ya dace bima ya hawahu, da abin da yake kwaɗayinsa. Kuma annabi din ya bashi, annabi ya bashi Ibrahim, dan yana faɗa yana cewa habani wa a'tani wa ajzala nailahu wa hatta haba ma dhikruhu ghairu jaizi. Annabi ya bani, ya bani, wa ajzala nailahu, annabi ya yawaita bani kyauta, wa hatta haba ma dhikruhu ghairu jaizi, manzo Allah sai da ya bani abin da ba zan iya gaya muku wannan abun ba ma. To kaga addu'an da Shehu Ibrahim ya ce waqthiril ida'a, annabi ka yawaita bashi kyauta, kai ya hazabi ma ya hawahu, domin ya dace da abin da yake so. To wannan abin ya samu. Sai Shehu ya rufe ya ce azkas salati ma'as salami musarmadan, wato mafi tsarkin salatin da Allah yake yi tare da amincin sannan salami ya tabbata musarmadan titir har abada, lil Mustafa, ga wannan zaɓaɓɓe abin zaɓi, almarjuwi faida hibahu, wanda kowa yake kwaɗayin samun mamako daga cikin mamakon kyautan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Salatin nan ya haɗa wal ali da alayensa, wal ashabi da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ma da'in da a duk lokacin da mai kira ya kira ya ce ya khaira manyan tabuhul awahu abadan tafuhu bi madhikal afwahu, ya khaira manyan tabuhul awahu. Wannan shine zama na farko daga cikin wannan haske na Rabi'ul Awwal tare da wannan kasida ta Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya khaira man yantabu awahu. Abinda duk Shehu Ibrahim ya roƙa wa kansa, mu muna roƙon Allah ya bamu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da faranta zukatan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wata. Allah ya ci gaba da haskaka zukatanmu da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yassare gaɓoɓinmu cikin biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda suke cikin kunci saboda samuwan annabi a wannan wata, muna roƙon Allah, Allah ya ba su daman shirya, Allah ya shiryar da su su gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban taskar Allah wanda Allah bai da irinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bakin ciki zaka yi da shi ba, farin ciki zaka yi da shi. Da haka muna kiran yan uwa kowa ya zo yi farin ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a wannan wata da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gode wa Allah saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban ni'ima. In Allah ya yi maka ni'ima na gida, zaka ga ka kira yan uwanka ka ce ku zo mu gode wa Allah ya bani ni'iman gida. In Allah ya maka ni'ima na 'ya'ya, zaka ga ka kira ka ce mu zo mu gode wa Allah, Allah ya bani ni'ima na 'ya'ya. In Allah ya maka ni'ima na cewa wani yayi sauka daga Alkur'ani, zaka ga an ce a haɗu za mu yi waliman saukan Alkur'ani, Allah ya yi wa ɗana ko 'yata ko ƙanwata ni'imar saukan Alkur'ani. Duk abin da Allah ya baka ni'ima, zaka ga kana ƙoƙarin ka bayyana wa duniya cewa Allah ya maka wannan ni'iman, a taya ka murna. To Allah ya maka ni'iman manzon Allah, me kai dan ka gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya maka na samun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? A'a, ai ni zan bi shi ne. Na bin annabi na da kyau, amma ka sani dama in baka bi shi ba ma ka san makoman ka wuta zaka tafi.
Da aka bin manzo Allah wannan yi wa kanka kake, ba kana yi wa annabi. A'a, ni'imar da Allah ya maka na annabi, me kai dan ka gode wa Allah akai? Da haka Allah ya bar mu da manzo Allah, Allah ya sa mu dace, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.